Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi Da sanyaya miya.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Daina kuka matata, ya za a yi mana barki. Labarina, ni ban shiri da duk wanda ya ce zai
Ko ruwa ki samu ki ɗan sha.
A'a, zan iya shan komai ba.
Abba! Abba, ina gawar 'yan uwata da kuka kashe? Ina gawar 'yan uwata da kuka kashe, Abba? Abba, ina gawar 'yan uwata da kuka kashe, Abba? Idan Allah, ina take? Abba, kai magana mana. Ina gawar take dan Allah, Abba? Abba, magana nake ma, ina gawar take? Ina gawar 'yan uwata da kuka kashe, Abba?
Don Allah ki tashi. Don Allah ki tashi, Shamsiya. Ki mai da wannan abun kamar wasa don Allah. Na san it's a prank. Idan na buɗe mayafin nan naki, Shamsiya, don Allah ki min dariya. Ba laifi ma idan kin haɗa da gwalo. Na san wannan abun ba komai ba ne, it's a prank. Shamsiya. Shamsiya, zan buɗe. Na san it's a prank. Shamsiya, yanzu shi kenan kin tafi kin bar ni. Maman mu ta bar mu daga ni sai ke. Yanzu ke ma kin tafi kin bar ni kenan. Kar ki mutu, Shamsiya.
Ya haƙuri Ismail, ta riga ta mutu.
Ni kake cewa an yi haƙuri? Haƙuri ya zama mun dole. Haƙuri ya zama mun dole. Saboda baka ɗauki laifin komai ba ai. Saboda baka ɗauki laifin komai ba. Har yanzu kana tare da matarka.
Ismail, kaga inda kamun a haka. A haka ne ya zama sanadin Shamsiya. Tana ta bai ma kai haka ba. She was just pushed and that was it. Ismail, we are not just friends, we are brothers. Dan Allah, please. Ka fahimce ni, please.
In fahimce ka ba kake cewa? Babu wata fahimta da zan ma. Abba, yau inda na da lokacin da na shigo gidan nan na iske ka kana zagin waccan matsiyaciyar matar taka, da na tabbatar da cewa eh, lallai kai ma an ma mutuwa. Amma na zo na tarar da akasin haka. Shikenan. Za mu tafi da Shamsiya yanzu. Already police suna nan suna jira mu a waje. Kuma za su shigo su ɗauki hotuna.
A'a, ba za a yi haka ba Ismail. Gobe ne za a yi wa Shamsiya sutura. Mai martaba ya riga da ya sanar da jama'a. Ya gaya wa jama'a cewa ciwo ta yi na ɗan wani ɗan lokaci shine zama ajalinta. Kaga bai kamata mu karyata
Eh? Kana nufin ka ce min dukkan ku bakin ku ɗaya? Allah sarki mama. Ba ki a raye, gashi an kashe ki. Wataƙil inda tana raye da ba za ku yi haka ba. Don kuna da tabbacin cewa ba za ta dawo ba, don ta bi goyon bayan ƴarta.
Ismail, duk abin da yake faruwa da sanin Baba Wambai. Kaga shine uba ga Shamsiya.
Abba, na zo da 'yan sanda. Suna nan a harabar gidan nan. Kuma idan har na isa wa da Shamsiya, wallahi cikin daren nan sai an kai ta asibiti. Kuma ina mai tabbatar maka sai an tafi da matarka. Wallahi tallahi.
Ismail. Ismail! Ismail!
Dan Allah, dan Allah. Ismail, dan Allah, dan Annabi ka saurare ni ka ji. Ka tsaya ka ji abin da zan faɗa maka.
Bayani zaki? Ba ni zaki wa bayani ba. Akwai wanda zaki wa bayani cikin daren nan za su zo gare ki.
Abba. Me yake nufi ya ce zan wa wasu bayani a waje? Me yake nufi da haka?
Ya zo da 'yan sanda.
Abba, dan kira min iyayena, ka sanar da su halin da nake ciki. Don Allah ko za su min addu'a.
Kake dan ba abin da zai faru, ba wanda ya sayar da maganar nan, asirin yake. Mai martaba ya riga mun yi magana.
Ba wani sirri. Tunda su Zainab da su Kilishi suka ji maganar nan, maganar nan yanzu ta riga ta yaɗu ko ina da ko ina. Maganar nan Abba ba sirri ba ne, ka kira min iyayena.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni?
Jini nake gani.
Sumayya.
Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni?
Sumayya.
Ina tsumayi, ina ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na.
To ai idan ma ba za a samu damar zuwa ba, ko ta'aziyar aka zo aka yi mana ta biya buƙata. Eh, okay, yes, akwai 8 o'clock flight.
Allah ya baka nasara, akwai matsala fa.
To Allah. Na'am.
Akwai matsala fa.
Wata sabuwa ce kuma?
'Yan sanda sun cika cikin gidan nan.
'Yan sanda? Wa ya kira su?
Ismail ya zo da su.
To shi Ismail ɗin wa ya sa shi ya kira su?
Ai tun da kaga ya zo da 'yan sanda, ranka ya daɗe. Ya samu labarin cewa kashe 'yar uwarsa aka yi, ba cuta ce ta kashe ta ba.
Wa ya gaya mishi?
Kowa ma zai iya gaya mishi tsakanin Kilishi da Zainab. Domin na san tun da aka yi maganar nan, na san babu inda za ta je.
Me yake so 'yan sanda su yi ne, Khadija? Shi ba shi da hankali ne da zai gayyato min 'yan sanda cikin gida?
Yana so ne su fara bincike akan kashe Shamsiya da aka yi. Domin ya gaya musu cewa kashe ta aka yi. Yanzu nan yake gaya min da kanshi a cikin gidan nan. Suna can sun kutsa kai ɓangaren Abba.
Ni kuwa zan nuna masa, ni ma na kai matsayin da zan tsaye da wannan binciken, tunda har yana da rashin hankalin da zai sa ya gayyato 'yan sanda cikin gidana ba tare da izini na ba. Yes, Commissioner.
Lafiya ranka ya daɗe. Ya haƙuri da abin da ya faru.
Ha, oh, har ma ka san police suna gidana?
Yes, Your Highness. Kusan ma ni na ba da umarnin hakan.
Oh, kai, haba Commissioner. Ya ba a gaya mun ba? Why? Me yasa?
Ranka ya daɗe, case ɗin da ya shafi kisa mukan ɗauke shi da muhimmanci sosai. Kuma an ce a ɗan cikin gida ne ya kawo report ɗin. A ɗan buranko?
Commissioner, ka saurare ni. Ka janye 'yan sandan nan. Please, yadda aka gaya muku ba haka ba ne. Ka bar komai a hannuna, ni zan yi handling.
With all due respect, ranka ya daɗe, wannan report ɗin har an riga an aika shi headquarters. An riga an shigar da shi kuma an ce za a fara bincike a kai. I am very sorry, sir. Akwai wasu cases ɗin da ba a iya ɗaga ƙafa, dole sai an yi bincike a kai. Kuma case na homicide yana ɗaya daga ciki, ko kuma ma in ce yana gaba-gaba a ciki.
Yanzu me za ku yi a kai?
A yi haƙuri a ba mu dama, ranka ya daɗe, mu yi aikinmu tun da har an nemi taimakonmu. Za mu ɗauki gawan zuwa asibiti domin a yi bincike a kai.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na herbal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu, kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500, kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban a ƙasar Najeriya, Da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Zai fi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate four students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema and professional salon services, all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus, where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security, because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
Ban ci nanin ba, wallahi nanin ba ci ni ba.
Ka yi haƙuri, nan da awa 24 idan kuɗinka bai dawo ba sai ka dawo.
Eh, ai ta cike ciken takardu ba, ƙarya ne wallahi.
Yi masa amfani da wannan.
Sun shigo. Malam, wane banki ne wannan?
Imar Microfinance kenan.
Tarkashi, aiki ga mai kare ka. La ilaha illallah.
Buɗe asusun ajiya da bankin Imar Microfinance a yau domin cin gajiyar tsare-tsaren zamani da muka zo muku da su. Za ku iya tura kuɗi da babban waya ko ƙaramar waya. Muna kuma ba da katin ATM ga kwastomominmu. Muna harka da manyan kamfanoni. Imar Microfinance muna ba da bashi ga matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da harkokin noma. Muna ba da bashi ga ma'aikata da sauran jama'a domin sayan ababen hawa ko sayan sola a gidajenku ko wuraren sana'o'inku. Muna e-collection solution domin biyan kuɗaɗe ga manya-manyan makarantu, hukumomin amsar haraji, asibitoci da dai sauran hukumomi. Muna marhaba da masu son buɗe harkar POS da bankinmu, deposit, withdrawals ko transfer ta manya-manyan kuɗaɗe. Imar Microfinance Bank shine amsa. Ku shiga ofishinmu a yau ko ku kira waɗannan lambobi a tsawon awa 24. Imar Microfinance Bank, ba ni in baka shine tanka.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
A bar su kawai su yi aikinsu, tunda har sun riga sun zo, kar a maida su. Idan aka maida su, hakan zai ba su damar su tafi da labarin cewa kana ƙoƙarin ɓoye wani laifi. Za su yi ta maganganu a kanka don su ɓata sunanka. Ina ganin kawai a bar su su yi aikinsu.
Khadija, na riga na gaya mutane cewa za a yi jana'izar yarinyar nan gobe ƙarfe 10. To yanzu me kike so na ce musu?
Babu abin da zai hana haka. A kira asibitin da su 'yan sandan su gama bincike kafin ƙarfe 10 na safe. In ya so sai a ɗauko ta yi mata sutura kamar yadda aka tsara. Kaga duk abin da zai biyo baya zai zama jita-jita.
Haka ne.
Ina za ka je kuma ranka ya?
Zan tafi wajen 'yan sanda.
Gaskiya ka wuce haka. Ka wuce haka. Yanzu haka Abba da Ismail suna can suna hayaniya. Ba na so ka shiga ciki.
To, ki je, ki tabbatar kin gaya wa Kilishi ba na so na ganta a gidan nan.
Wannan ma wata sabuwar matsala ce. Kawai ka barta da halinta. Ba ta nan ma tun da ta fita bata dawo ba, saboda ta san ba ta da gaskiya. Ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe, ka nutsu. Na san muna cikin tashin hankali. Amma wannan jarabawa ce. Na san insha Allahu komai zai wuce. Ka yi haƙuri mai martaba. Na barka lafiya.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni. Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni. Na tsumayi na ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah ka
Ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame ki. Labarina.
Na Ismail ɗin. Yanzu kai mutumin banza, ka isa mai martaba ya tsara doka ka rusa?
Ni fa babu ba wani rusa magana mai martaba ba ne. Kawai ina so a yi wa 'yar uwata adalci ne. Ta ya za a kashe ta? Mu je mu birne ta, sannan mu zo mu iske wanda ta kashe ta tana rayuwarta, tana jin daɗin ta a gidan da aka haifi mahaifiyata.
Yi mun shiru! Sashashen banza! Ka fi mu son ta ne? Na ce ka fi mu son Shamsiyyan ne? Abin da ya yi ka, shi ya Abba, shi ya Shamsiyyan. Kuma jini ɗaya ne.
Baba, amma ba shi yayi wannan matar ba. Inda Abba ne ya kashe ta, wallahi tallahi babu ba zan damu ba, saboda na san ko banza kan shi yayi mawa.
Ismail, ya isa haka. Ba fa mu kaɗai ne ba a gurin nan ba, ka rufe bakinka. Baba Wambai, ka yi haƙuri, mu je waje.
Allah ya wadaranka. Mai martaba ya ce a yi abu, ka ce a'a. Ismail, Daga yau ba ni baka.
Abba, baba.
Salamu alaikum. Za mu tafi da gawar zuwa asibiti yanzu. Sannan kuma za mu tafi da wacce ake zargi.
Ga ta nan.
Officer, please handcuff her.
A dan Allah ka kusa mata handcuffs. Please, a taimaka mini officer, please. Amma wannan alfarman, ka kusa mata handcuffs, please.
No, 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 no. I'm very sorry. Ranka ya daɗe, this is a murder case. Dole ne a yi hakan.
I understand she's a suspect, amma ba a tabbatar da ita ta kisa nan ba, officer. Kuma ba ƙoƙarin guduwa take ba, please. Please, I'm begging you, officer. Ka kusa mata handcuffs, please.
In ma sarƙoƙi za su ɗaure ni da shi. Su ɗaure ni da shi, ni dai kawai ka kira min iyayena in gaya musu halin da nake ciki.
Ofisa, an ce ki sa mata mana.
Okay, no, no, no. Ƙyale ta. Ki riƙe ta kawai mu je mota.
Mata hankali, please. Ba abin da zai faru, ina bayan ki, Sumayya.
Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni. Na tsumayi, na ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi.
Sumayya, Sumayya, please. Sumayya, ina tare da ke a cikin gida. Insha Allah babu abin da zai faru. I'm not going anywhere. Duk rintsi, duk wahala, ina tare da ke, Sumayya. Kar ki ji tsoron komai, kar ki damu. Sumayya.
Daina kuka matata, ya za a yi.
Yanzun nan ake fita da ita. Ita kuma Shamsiyya an tafi da ita asibiti. Ita kuma an wuce da ita police station.
Labarina, ni ne mijinki, duk duniya wa ya fi ni sanki. Labarina.
Abba, sai dai ka yi haƙuri. Babu wani abin da za mu iya yi, dole sai ta ji. Ba yadda ban yi da kwamishina ba. Ya ce laifin kisan kai ba a ɗaga ƙafa. Dole ne a yi abin da ya dace. Mutum ne wanda duk lokacin da na kira shi yana min abin da na buƙata. Amma wannan karan kaji ya ce dole sai an je, to babu wani abin da za mu yi, sai dai a yi haƙuri.
Allah ya taimaki sarki, yanzu shikenan. Za a bar Sumayya a cikin hannunsu sai yadda suka ga dama su yi da ita?
Dole mu ci gaba da bibiyar kes ɗin tunda ya shafe mu. Ai ba za mu ƙyale ta ba. Ai za mu riƙa bibiyan abu.
Mai martaba, wallahi, wallahi, Sumayya bata kashe Shamsiya da niyya ba.
Kaddara ce kawai ta gifta kuma ya haɗu da ajali.
Na yarda da kai Abba, amma yanzu mu bar su su yi aikinsu. Idan an je kotu za mu san yadda za mu tsaya mata.
Allah ya taimaki sarki. Bai kamata maganar ta je kotu ba. Don Allah a kashe maganar nan daga wajen 'yan sanda. Don Allah.
Ba abin da zai hana ta zuwa kotu tunda har ta fita daga gidan nan ta faɗa hannun 'yan sanda. Yanzu zuwa safiyar gobe ba inda ba za ka ji maganan nan ba. Kai, kada ka yi mamaki cikin daren nan ma maganan nan ta fara yawo. Tashi ka je. Amma lallai ban ji daɗin abin da Sama'ila ya yi. Allah ji ƙan Shamsiyya.
Assalamu alaikum. Yaya. Yaya, bismillah.
Ba ni Jamila, ba zan iya cin komai ba yanzu.
Yaya, please, ko kaɗan ne ka ci.
Don Allah Jamila ki ƙyale.
A'a yaya, kar ka manta fa kana da ulcer. Don Allah ka ci ko kaɗan ne kada ta tashi maka. Please.
Tashi kawai ki bashi.
Yaya bashi. Ko kaɗan ne ka ci.
Yanzu maganar nan zuwa gobe zai bazu ko ina kamar wutar daji ko?
Ai wannan zamani na social media yaya. Na tabbata yanzu haka ma ta riga da ta fita. Saboda ko 'yan sandan da suka fita da ita, na tabbata yanzu haka za su iya ɗaukan hotonta ko a cikin mota ko a cikin sel su yaɗa.
Su ɗauki hotonta a sel?
Yaya, ma'aikatan asibiti ma suke zuwa su ɗauki hotunan raunuka na sirri suke yaɗawa? Ma'aikata ma suke ɗaukan takardu na sirri suke zuwa su yaɗa? Ma'aikatan ofis duk wasu takardu na sirri da mutane suke buƙata sukan ɗauka su yaɗa ta.
Ina so.
Yaya, ina kuma za ka je?
Wajen su mai, wajen su mai zai.
Yaya, don Allah ka bari sai da safe, dare fa yayi yanzu.
Ah, no, kar ki damu. Zan je in ga inda aka ajiye ta ne. Kawai. Ni ma ba zan dawo ba. Zan taya ta kwana ne a can.
Yaya, wayo Allah na, don Allah yaya ka tsaya, dare yayi fa, yaya.
Don Allah kar ka je Abba.
Ranki ya daɗe. So nake na je na ga halin da take ciki.
Ai gari ya kusa wayewa Abba, ka bari sai da safe. Don Allah ka yi haƙuri.
So nake na ga inda take a kwance. Don Allah ranki ya daɗe ki bar ni.
Babu abin da zai same ta har zuwa gobe da safe. Ba abin da zai same ta, mu koma cikin gida.
Ke kika faɗa mata zan fita ko? Me ƙarfe 2? Matata ce fa. Tana cin a hannun 'yan sanda, tana cikin sel. Laifi ne tana je na tare ta kwana?
Ba laifi ba ne Abba, amma ko ka je yanzu ba za su bar ka ka ganta ba. Ka ji, ka yi haƙuri mu koma cikin gida zuwa da safe. Ka yi haƙuri. Yi haƙuri. Zo mu shiga cikin gida. Ba za su bari ba ma ko ka je yanzu ka ji.
Kai jama'a. Wannan fa shine kiransa na 10 kenan. Kira na 10 kenan, amma kaga har yanzu bai ɗauka ba.
To, baba, banda abinka, wataƙila yana wani abu ne. Kuma babban mutum irin wannan, baba, kai ta matsa masa da waya haka. Sai ya zo ma irin wannan ya ji haushi ya fasa kyauta.
Kai sha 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 tuni ne. A'a. Ai kai baka san lamarin manya ba, kai dan baka hulɗa da su ne. Yanzu babban mutum sai yi maka alƙawarin zai baka miliyan 10. Kana nan kai ka kasa bacci, ka kasa zaune, ka kasa tsaye, kana jiran za a baka. Shi ko ya riga ya manta, saboda shi miliyan 10 ba wata tsiya bace a wurinsa.
Kana da gaggawa ɗan Audu. Mutum ne ya ce zai maka saƙo yau, zai aika maka saƙo yau. Yanzu ƙarfe 9 ne fa na safe. Don Allah ka ƙyale mutumin nan.
To, Binki, ai da haka ne ko bacci ike in ya tashi ai zai ga kiran da ni masa.
Sumayya mata AA Galadima ta yi kisan kai?
Kai ba sa shegantaka do Allah do Annabi. Wace ne wannan ne zance kake ne?
Gashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hajo? Shikenan Hajo. Hajo, idan maganan nan ta tabbata, shikenan ba maganan motata. Wallahi ba maganan motata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na shiga uku. Shikenan ni ba tsohuwar ba sabuwar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, kai ma kai ne baba, sai da na yi na yi ka bani motar nan. Yanzu idan da ka bani motar nan, kaga ai da yanzu sai mai maka da kayanka. Gashi kuma mota ka je kayi raga-raga ka sai da ita kwashe-kwashe.
Kai dan Allah ka rufe baki dole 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 dole. Wannan wai wannan wace irin magana?
Wai da gaske ne wannan magana? Kai, ban yadda ba.
Ke yadda ba?
Ka zo mu je dole ɗalbi. Kai ni fa ina buƙatar ne fa in ma faɗuwa ta zo akwai mai riƙe ni. Ko ku so kake shi kenan in faɗuwa ta zo in faɗi sharaf. Dan Allah ka zo mu je da annabi. Ko so kake sai faɗuwa ta zo ka ji na faɗi rigija ni kadai?
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na batulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
Lafiya ɗan uwa, tun ɗazu sai gani nake ka haura ka sako, ka haura ka sako, me yake faruwa ne?
Yau kwana na 3 da zuwa ƙasar nan, ina so na yi waya da gida ƙasar da na baro. To amma ina ta kira a WhatsApp, ba na jin me ake cewa, data na tana ta tafiya a banza.
To, amma ina da shawarin da zan baka. Smile Voice za ta biya ma buƙata. In ma ba ita ba, akwai Alpha Cola. Ka yi gamo ne?
To ta yaya?
Smile Voice, Alpha Cola, Ratel da kuma Kirani. Duka an tanade su ne domin sauƙaƙa kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Kamar dai yadda kake sayan katin kira, haka zaka iya sayan kowane ɗaya daga cikinsu. Zaka ji kamar kana tare da wanda kake waya da shi. Kuma ana mallakan SIM na musamman da ke ɗauke da dukkanin wannan tsare-tsaren.
To yanzu ina zan samu? Cikin gari za mu koma ka siya min ne ko yaya?
Shiga Play Store ko App Store ka sauke manhajan Hope Data Plug, ka yi rijista maza ka fara amfana da tsarin da zai sada ka da ƙasashen waje cikin sauƙi, kuma ga ingantaccen network, kuma a ciki zaka samu data mai sauƙi. Zaka iya biyan kuɗin wuta. Za ka iya cable TV sub a ciki. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Hope Data Plug. Hope Data Plug.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi
Domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina. Sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Maimuna, babu inda za ki tafi. Haba Maimuna, idan abu ya faru natsuwa ake tukuna a kamo bakin zaren. Amma daga jin labari Maimuna kawai ki ɗauki gyale ki kama hanya ki tafi garin gabas. Dan ina Rabi'un mahaukata kuma sai in ƙyale ki ki tafi.
Gaskiya sai na je na ga Sumayya. Ka bar ni je ga halin da take ciki. Wannan wani irin aure ne? Tunda aka yi shi babu kwanciyar hankali. Ni na ko rantsuwa ne da Allah ba zan yi kafara ba. Sumayya ko kiyashi ba za ta iya kashewa ba. Bare mutum.
Na sani, duk mun san mun kuma yadda da haka. Sumayya ba za ta iya kisan kai ba. Kai ko kiyashi da gangan ba za ta iya kashewa ba. Amma abin da nake so ki zauna dan Allah ki natsu. Mu kira waya mu ji yaya abin nan yake sannan mu san matakin da za mu ɗauka. Ke Bintalo, dan me yasa kika nuna mata hoton? Dukkan firgita gida haka saboda Allah saboda Annabi.
Wallahi baba rudewa ne, ban san lokacin da na nuna mata ba.
Ba ta da laifi da ba ta faɗa ba, ta ya za a yi mu sani?
Ni kaina an yi ta kira na a tambaye ni me gaskiyar labarin, amma haka na daure saboda ba ni da takikanin labarin. Shi kanshi dan Audu ya kira ni ya ji me ya faru saboda ban tabbatar da sahihin Maimuna tsaya ki je, babu fa inda za ki tafi, ki koma ki zauna. Ina son zuwa jimawa a natse, ina son in bibiyi labarin nan in ji gaskiyar zancen nan. Maimuna kila zancen nan ba gaskiya ba ne.
Wallahi Rabi sai na je na ga Sumayya. Ka bar ni je ga yata ga halin da take ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na gamsu. Tunda hakkin rantse ba zan saki ka fara ba. Za mu tafi yanzu, jira ni bari in je in ɗauko abin taho mu tafi. Ina zuwa bari
To kai sauri dan Allah. Dan wallahi in kada da tafiya zan yi ba zan iya jira ba.
Ni ba zan baki ka tafi kina wannan zuba hawayen ba.
Ya haƙuri, ki jira shi ya zo ku tafi tare, kin ga tafiyan ke kaɗai bai da alkhairi.
Ba zan iya jira ba, yara tana cikin wasiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani
Ni ma zan bi ku. Allah sarki Anti Sumayya. Wallahi na san sharri aka mata.
Abokin shi ne tun suna yara suke tare, gurin aikinsu ɗaya. Duk saƙon da za a bayar ta hannunsa yake zuwan mana. Amma da rasuwarsa.
Kin ga baiwar Allah, ki daina kuka. Kuka ba zai miki maganin komai ba. Ki daure ki tsaya ki faɗa abin da yake damunki. In Allah ya yarda Allah zai share miki hawaye da taimakonsa mu ma za mu yi ƙoƙarin share miki hawaye.
Die benefit kenan ko?
Kai, death benefit. Abdullahi, dan Allah in baka san abu baka daina faɗa.
So miss call aka samu.
Bayan ya karɓi kuɗin kawai sai muka ji shiru. Ga kuma yara ba kuɗin makaranta, ga ba abincin da za su ci. Muka yi ta neman wayarsa, amma shiru ba mu samu ba.
To ya aka iya karɓi kuɗin naku?
Da wannan suka je banki saboda sunansa ne a matsayin magaji. Suna karɓar kuɗin ashe ya canza zuwa akawun ɗinsa. Da ya dawo sai ya ba mu 100,000 kawai a ciki. Kuma aƙalla ba a ƙasar ba kuɗin sun kai miliyan 4.
Ce ya sha kwana.
Ƙarshe kuma har yanzu ba labarinsa kuma ba maganin kuɗin. Ba a samunsa a waya kuma ba mu san inda yake ba.
Ranka ya daɗe, ka ji yadda al'amuran suke, amma ka yi shiru kamar baka tare da mu.
Wallahi sorry Tanimu, hankali na ba gurin nan, faɗa mun shi in brief kawai.
Me yake faruwa?
Wani abokin mijinta ne ya yi sama da kuɗin marayu, kuɗin death benefit.
Hajiya, kina da number wayar shi ko kuma address na gida ko kuma na wajen aiki?
Ina da lambar wayarsa, sai dai gurin aiki ne aka canza ma. Na ji ma an ce wai ya nemi canjin ne don ya ɓace mana.
Kina ji na? Kada ki samu damuwa, babu matsala insha Allah. Duk inda ya shiga, inda da number wayar shi za mu bankaɗe shi. Gobe za ki iya dawowa sai mu ci gaba da bincike, kin ji? Zai ki ba da number wayan. Jama'a da Allah a gafarce ni. Yanzu ba zan iya ci gaba da wannan zaman ba saboda ina da wata 'yar damuwa kaɗan da take damuna a cikin tunanina, don kun ga da abin da ake yi, I'm not myself. So hankali na baya nan. Allah ya haƙuri. No, kar ku damu. Ba wani abu ba ne, kawai dai hankalina ne baya nan wajen, yana wani waje. Kun ga kenan ba zan iya sauraron me ake cewa ba a wajen. Tanimu, Allah ku karɓi information ɗinta, ku same ni a waje.
Hajara, Hajara, haba. Kin san abin da ke gabana kuma sauri nake, sannan mun kin je kawai kina ta nawa.
Babe, don Allah ka yi a hankali, kar ka je ka yi tuntuɓe ko ka yi hatsari.
Ba maganin yin hankali ba ne fa, kin san me ke faruwa. Yanzu ya kamata a ce ina can gurin, ai kuma ina gurin.
To ai ni ma zama bai kama ni ba ko?
Zama bai kama ki ba, ai ko zama ko ya kama ki saboda inda take ba mai shiga. Kuma yanzu kin san Galadima yanzu yana cikin tashin hankali, yanzu ya kamata a ce ina gefen sa saboda in tallafa masa. Please just bear with me if I come back.
To amma garin yaya haka ya
Garin ya ki bari na dawo, I'll feed you back, zaki ji kuma me. I'm sorry.
Sumayya ta kashe Shamsiya? No, ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya isa, ya isa Maimuna, da Allah ku yi haƙuri.
Ga ƙyale ta tai kukanta. Ka ƙyale ta tai kukanta, abin kukan ne.
Dan Audu, dan Audu, dan Allah ka bar ni in kintsa gidana. Na menene muna maza dan Audu? Mu ba mu rarrashi mata ba, kai kai ta ɓarewa mutane baki kamar mace.
Ne to wallahi wannan abu ba kuka ba ko kururuwa ne sai dole. Dole a yi wallahi. Kai ma din wallahi dan kayi kuɗi ne imani ya fara fita a zuciyarka. Amma a ce wannan abun sannan ka zauna. Ina wallahi ba zai yiwu ba. Ne muna ku shirya yau a garin gabas za mu kwana. Ni wallahi ban yadda ba. Ni ban yadda ba wallahi, 'yata ba za ta aikata wannan ba. La ilaha illallah Muhammadu. Wayyo Allah da kai kai wallahi ƙarya ne. Allah ƙarya ne, 'yata ba ta yi. 'Yata ba za ta yi haka ba.
Ina Binta?
Na shiga uku na lalace. Na shiga uku na lalace. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Dan Audu,
Dan samu mun dan Allah samu maganin ciwon kai.
Dan Allah, dan Audu.
Dan Allah ku bani magani wallahi sai na yi kuka. Ni dai 'yata ba ta dai wallahi ƙarya ƙashadi ake mata.
Ikon Allah. Wato wannan al'amarin dai ya sa gaba ɗaya ban yi sa'ar ganin murmushinki ba Bintalo. Amma ni abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce insha Allah. Kuma yaya Sumayya za ta yi firi insha Allah. Kin ga daga nan ni da ke sai mu koma can garin da zama ko?
Wa zai maida mu can?
A'a, ke baki san na kusa zama dogarin Galadima ba ne? Ai na kusa zama dogarin Galadima.
Ke Bintalo, wuce ciki. Sha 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 kawai ana auren mutanen arziki. Kin kawo min wannan ɓarawon ɗan sane. Kar ka sake zuwa gurin ‘yata na gaya maka.
Ikon Allah. Wato su dai mutane ba a iya musu. Duk abin da za ka yi gan maka shuka alkhairi. Saboda ko da ka tuba ka bar abin da kake so sai dai fa Allah ya yafe maka, amma su mutane ba za su yafe maka ba. Wannan wace irin masifa ce haka?
Sumayya, ki yarda da ni. Wannan shine kwananki na farko kuma na ƙarshe a wajen nan. Ba za ki sake kwana a nan wurin ba Sumayya.
Abba, ka ƙyale su su yi aikinsu. Ina zafi ne kawai da cizon sauro kake gudu. Abba, kaka damu. In na mutu ma ba zan ji zafin ba.
Kuma in na mutu, ko da sauran ya cije ni, ba zan taɓa jinsa ba. Ba wallahi ji nake a jikina mutuwa zan yi. Zuciyata fashewa za ta yi. A yanda zuciyata take bugawa, ban tunanin zan rayu da wannan baƙin cikin da nake cikinta. Don Allah ka kira min iyayena.
Sumayya, don Allah ki daina magana haka. Babu abin da zai faru. Wannan duk cizon sauro ne a jikinki?
Ina za ka je?
Kyale ni, Sumayya. Ba za ki sake kwana a wurin nan ba, kuma in har za ki kwana sai dai mu kwana tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me haka? Get out of my way! Kai saka hana ni da zan shiga? Kalle ni da kyau, ni ne AA Galadima.
Kai, ba gane shi ba ne.
Sorry sir, kai ka ba kowa ya shigo.
Fita waje. Zauna, zauna.
DPO, a fitar da matata daga wancan sallah. Ko me zan iya yi? Ko nawa ne zan iya biya idan kuɗi kuke so? Ko miliyan 100 ne, 200, 500 duk zan biya. Haba, ta yaya za ku aje matata a irin wancan sallin?
Je ka zauna.
Inda kuke aje wasu 'yan shaye-shaye 'yan iska? Ka san irin cututtukan da za ta iya samu kuwa?
Yallaɓai, ka haƙuri, an kawo matanka a matsayin ba matarka ba ne, an kawo ta a matsayin suspect ne.
She's a suspect. She hasn't been convicted of committing any crime. DPO, zan iya rantse maka. Zan iya rantse maka da girman Alkur'ani. She didn't do this deliberately. It was an accident.
Sai kotu ta tabbatar da haka za mu yadda. Amma yanzu haka ita ce main suspect na kisan Shamsiya Wambai.
Ka yi haƙuri ka zauna. A ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. A kar ka damu kanka kan wannan abu. Duk abin da ya kamata za mu yi. Ka je gida ka kwanta ka huta. Ka yi haƙuri.
Officer, ku taimake ni. Kuma wani alfarma guda ɗaya.
Wace irin alfarma?
Ku kulle ni tare da Sumayya cikin sallah. Matata ce, ya dace in dinga taya ta kwana.
A'a, ai ba a haka. Wannan sel ɗin da kake gani mai laifi ake sakawa. Kai kuma ba kai komai ba. Hasali ma wannan sel ɗin na mata ne ba na maza ba. Kaga ko ba za mu saka ka a ciki.
To yanzu cewa kuke ba ku da wani sel ɗin da ya fi wannan? Haba!
A nan wurin namu babu kawai, kai haƙuri. Nan da wani 'yan lokaci za mu kai ta kotu, ta riga ta bar hannunmu.
Shikenan. In anan babu, zan nemo inda akwai. Na tabbatar muku matata za ta bar wurin nan. Kuma babu wanda zai hana ni, ba wanda ya isa ya tsaye da ni. Ko ma me zan yi?
Za su fitar da ita tunda suna so.
Shawara nake so mu yi, ko kuma ina so ka tabbatar min wannan abin da ya faru, kana ganin akwai sa hannuna a ciki? Babu wanda ya san wannan shawarar daga ni sai kai sai shi. So ina so ka duba ka gani da laifina a ciki ko babu.
Kai, ina shugaba. Kana nan tana can, me haɗin kashi da fura? Ba ruwanka.
Ba za ka gane ba Abdullahi, a randa a sai karan fa ta zo nan ta koma fa a ranar abin ya faru. Saboda na bata shawara, duk wanda ya dake ta ta rama, duk wanda ya gaya mata bakan magana ta rama, duk wanda ya sa hannu ya dake ta ta rama. Saboda duk duniya duk wanda ake masa abu ya yi haƙuri yau da gobe yau da gobe shi aka fi renawa. Ka gane? Amma daga randa kaiwa tufkar hanci, wallahi ba za ka ƙara ba. Ni wannan shawara kaɗai na bata, amma kuma sai gashi wannan abin ya biyo baya.
Shugaba, baka da hannu a cikin wannan al'amarin. Kai fa good advice ka bata. Kawai daga koma me na kawo kilin a ciki?
Look,
Look da Allah, look da Allah Abdullahi. Sumayya fa ba za ta taɓa aikata wannan kisan da kanta ba. Kawai dai akwai wani abu a ciki. Ina blaming ɗin kaina fa akan kamar ni na bata wannan shawara. Ka kasa gane me nake nufi. Wai ni me ma ya kawo ta gurina ne? Why? Me yasa ma ta zo gurina?
Shugaba, don't worry. Daina damuwa, babu ruwanka, baka san me ya faru ba.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Sir. Cashier ya ce gashi.
So please, da Allah, please drop it there. I'm Cynthia.
Sir.
I'm sorry da Allah yadda ne miki magana ki haƙuri. I'm not in the mood.
Ba komai sir. Na fahimta, ai ba halin ka ba ne.
Thank you.
Welcome.
Hello, IG. Yes. Ha. She's still my daughter-in-law. Ah, no. Tare da mutane? No, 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 no. She's still member of this family. I will appreciate idan za a mata making special arrangement. Yes. Thank you very much. Na gode. Na gode. Mun yi magana da IG. Zai cire ta daga cikin cell ɗin kowa da kowa. Za a mata making special arrangement. Even if it means a waje ne, in ya so sai a sa police su gadinta.
Allah ya taimake sarki, a yanzu kenan ko?
Yanzu yanzu kuwa.
Na gode, na gode, Allah ya taimake sarki.
Kuma ba, da Allah ka yi ƙoƙari ka riƙa samun time kana zuwa wajen zaman makokin nan. People keep asking of you, ba daɗi.
Allah ya taimake sarki, ba na so a dinga kallo na a matsayin wanda matarsa ta yi kisan kai. In ma zan kula mutane, na fi so sai bayan har an wanke Sumayya daga wannan zargin.
Ha, Abba, you mean har yanzu baka yadda Sumayya ta yi wannan kisan ba?
Har abada ba zan taɓa yadda ba. Amma a gafarce ni, mai martaba.
It's okay. Ka je, ka yi wanka, ka ci abinci, ka samu hutu, ko ka ɗan yi looking better than this.
Shi kenan. Allah ya taimaki sarki. Na gode.
To madalla. Abba kenan.
Me kuke a nan?
Kai muke jira.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum Kamun mu bashi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Allura cikin ruwa.
Eh, so saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu.
An sha ta taɓurza, an sha wahala, yau ga ki a ɗakin mijinki. Duk wanda ya ce ba za ki aure ba, to yau ya zo ya ganki a ɗakin mijinki.
Da wannan auren nan gwanda rashin sa.
Tahir.
Zan je in ɗau yara na, daman ba 'ya'yanki ba ne, tafi da su.
Enough, Tahir, enough. Wai me yasa duk macen da bata haihuwa ne ake kallon ta kamar rabin mutum? Ta rasa kima a wurin mijinta, ta rasa soyayyar surukarta, ta zama abun shagube da dariya a wurin dangin mijinta, ta zama abun tausayi a wurin danginta da iyayenta. Wallahi macen da bata haihuwa ba abun tausayi bace. Allah yana son ta. We are proud of who we are. Da haihuwa farilla ce da Allah ya bana na Aisha radiyallahu anha.
Allah ya halatta wa namiji auren mace ɗaya, biyu ko uku, sai dai fa in har yana tsoron ba zai iya yi musu adalci ba.
Na gaya miki kar ki shiga min gida.
Nawa ba zai mun adalci ba.
Ni ne na faɗa miki haka?
Ka lalata min tunani na.
Na'ima, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ba lallai in ƙara gaskata wani ɗa namiji ba.
Ban auri mijinki ba, I'm one of his baby mama. Haba Na'ima, ke ko kin san menene talauci?
You are under arrest.
Duk wanda fa kika ga an rena shi a duniya yanzu, talauci ne ya ja masa. Duk wanda kika ga an kaskantar da shi, talauci ne ya ja masa. Wallahi idan baka da shi, Na'ima, ko a cikin gidanku ne, baka isa ka faɗa a ji ba.
Arzikin naki na banza, arzikin hofi.
Me kika ce?
Arzikin da aka tara ta hanyar haram aka mutu aka bar miki shi?
Me kike nufi?
Ina nufin an tara dukiya ta hanyar siyar da miyagun ƙwayoyi, al'umma suna sha suna ta'addanci. Don haka ko shakka babu Alhaji Musa mai tabarma ubanki kenan yana can wutar jahannama. Na faɗa a samun gas.
Anti, wallahi idan na yi sake 'yan TikTok za su anshe min miji.
To ko idan har baka kawo ƙarshen wannan abun ba, to wallahi ne zan kawo saboda zan kashe kaina.
Kika ce mana, ki kashe kan naki. A baya ma kin min wannan na rabu da Na'ima. Kin daɗe baki mutu ba.
Now get out of my house.
Kai haƙuri da abin da ta yi maka. Ƙuruciya kenan.
Baya ganin girman mu za mu zo mu ajiye shi a inda Ba ruwana da wata ƙuruciya.
Ƙuruciya kenan.
Wallahi sai ta fita, ki zo ki fita.
Ba inda za ta je saboda mu ma Na'ima mun wahalta mata.
Ko ta fita ta tafi ta bar gidan nan, ko kuma ki koma gidan tsohon mijinki Hadi Makama, ko kuma kai ka aure ta ku zauna a matsayin mata da miji.
Ba a bin umarnin iyaye a saɓawa Allah.
Ni ba zan aure ta ba. Sannan kuma ba za ta koma gidan Hadi ba. Ba za kuma ta bar gidan nan ba.
A baya dai na san baka fasikanci, ko ka fara ne yanzu?
Kina nufin cewa ni ɗan iska ne kenan ko kuma me?
Eh, dan kai ba ma'asumi ba ne ba. Daga kai sai ita a cikin gida.
Sannu kanwa, sannu kwalba.
Zan yi tsalle na dira.
Wannan ai zalunci ne. Dole ka rubuta mata takardar ta tafi mata da shi.
Babu inda za ka je sai ka ban amsa. Mutum ne sai.
Allah, idan ka ƙara cewa kana so na, zan maka hauka.
Waye kai hajja za ka samu damar zuwa gidana ka zo ka zauna tare da matana?
Abdul saurayina ne.
Are you insane?
Wallahi Sadiq, idan ka taɓa shi sai na kunno maka gobarar da duk dangin ku sai ta ƙone su.
Aiki ya yi kyau tun da gida ya cika tafta. Allah kawo ran auren ɗan nan biyu kallo. Ina ina ne ake tsokanarsa? Ƙawayenki su ne suke takalarsa. Wai ɗan bishi ne ake wa mugunta. Ki ce kar su ƙara, daga yau su dina. To ai ni ban sani ba, to ai ni ban sani ba, dan ba su yi sai a bayan idona.
Wace ce barauniya?
Ke ce barauniya. Kina tunanin zan ji tsoron ki ne?
Tabbatar da cewa zaman ki ya kusa karewa a gidan nan.
Shikenan. Hankalinsu ya kwanta, za su kashe min aure, shikenan.
Ni na kashe babban abokina wanda ban da kamarsa a duniya bayan iyayen.
Me haɗa ka da wannan?
Mata ta ce.
Kidnapper ne.
Wallahi ba kidnapper ba ne ba ne. Wallahi ba kidnapper ba ne.
Waye kai to?
Dan iska ne ni, fasiki ne.
Ba wanda ya isa ya kama shi.
You are under arrest.
Sai dai ku fara kashe ni kafin ku isa gare shi.
Ni ce uwar Na'ima, ni nake da hakkin in zaɓa mata rayuwar da za ta yi.
Ina ce lokacin da muka riƙe ta? Wallahi ba inda za ta je.
Amma bincike ya nuna cewa matarka ba za ta wuce kwana 60 a duniya ba.
Doktor, na ji ina gani matata za ta tafi ta banni.
Yi haƙuri, yi haƙuri san, yi haƙuri. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi.